Ji manya-manyan malamai, musamman Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, muftin Madina da ya rasu, Allah rahama masa, da waɗansu malamai suna ce ba su taɓa roƙon Allah, yana ce bai taɓa roƙon Allah da wannan addu'ar ba, ba tare da abin nan a take sai ya ga sakamako. Shine mutum ya riƙa cewa hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun, hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Yace bai taba shiga kunci ko na rashin wani abu ko wata buƙata a wajen Allah ya tsaya yayi ta maimaita wannan addu'ar, sawa'un a cikin sujada ne, a cikin abun nan ne, a wajen addu'o'insa, ko haka kawai ya zauna ya ta wuridi da wannan ayar hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Yace face wallahi sai ya samu abin da ya roƙa, sai ya ga sakamako, sai ya ga biyan buƙata ba tare da wani jinkiri ba da izinin Allah. Ina jin wannan na ba da shi lillahi wa rasuli. Yawwa, amin ya rabbal alamin. Yawwa, insha Allahu.